Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labarai daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga wata ganawar sirri da sabbin manyan hafsoshin tsaron Najeriya. Gwamnan jihar Plateau ya ce ba shi da niyyar sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Makiyaya 10 aka hallaka bayan zargin kashe wani ɗan sa-kai a jihar Kebbi. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ɗage tantance 'yan takarar shugabancin jam'iyyar zuwa wani lokaci. Masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Litinin 5 ga watan Jumada Ula shekarar 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan Oktoba shekarar 2025. Kanun labaran kuka saurara, sai ku gyara zama domin jin cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Amina Abdulrahman Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga wata ganawar sirri da sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda da shugaban ya sauya sabbin hafsoshin tsaron. An shiga ganawar ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a yammacin yau Litinin. Ana zargin sauya sabbin shugabannin na da alaƙa da zargin juyin mulki da ake zargin wasu jami'an soji na yunƙurin yi. Sai dai tun a lokacin fadar shugaban ƙasa da ma hedkwatar tsaro ta ƙasa suka musanta zargin. A wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga ya fitar, ya ce a yammacin yau ya ce shugaban ya shiga ganawar a yammacin yau. Sai dai ba a bayyana dalilin da ya sa shugaban ya nemi ganawa da su ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yi sauye-sauye a kan kujerun tsaron ne saboda kawo ci gaba da ƙwarewa a ɓangaren. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ce ba zai iya barin jam'iyyar PDP ba ya koma jam'iyyar APC duk da matsin lamba da yake samu don ganin ya koma cikin jam'iyyar. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da yake magana a wani taro da aka yi a babban ɗakin taro da ke gwamnatin jihar. Mutfwang ya ce Allah ne kaɗai da waɗanda aka zaɓa za su iya gane inda siyasar shi ta dosa. Ya ce yana shan matsin lamba don ganin an shawo kansa ya koma cikin jam'iyyar APC, amma kuma ya ce ba wanda zai sa shi ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa. A satin da ya gabata shugabannin jam'iyyar APC a jihar Plateau sun ƙaryata rahoton da yake yawo cewa Gwamna Mutfwang yana shirin komawa jam'iyyarsu. Tsohon mataimakin sakataren jam'iyyar na ƙasa Festus Fuanter ya ce ba sa buƙatar kowa ya koma jam'iyyarsu, kowa ya yi abin da yake gabansa. Cewar sa waɗanda ke yaɗa labaran sauya sheƙar tasa da kuma musantawa alama ce ta tsoro da ke tattare da su, a don haka babu wani shiri da yake yi don ganin ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa. Ya ce kaso 60 zuwa 70 na 'yan jam'iyyar APC a jihar Plateau za su yi murna da komawarsa, sai dai ya ce sun sani ba zai koma cikin jam'iyyar ba. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ɗage ci gaba da tantance 'yan takarar da ke neman shugabancin jam'iyyar. A yau ne dai jam'iyyar ta ƙi siyarwa da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamiɗo fom ɗin takarar, wanda har ma ya yi barazanar ɗaukar mataki na shari'a a kai. Gobe Talata aka tsara za a tantance 'yan takarar a gaban kwamitin, sai dai kwamitin ya ɗage tantancewar zuwa wani lokaci. Jam'iyyar ta shirya gudanar da babban taron na ƙasa a Ibadan ta jihar Oyo a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba mai kamawa. Kwamitin ya ce an ɗage tantance 'yan takarar da za a yi a gobe saboda wasu dalilai, kuma za su sanar da lokacin a nan gaba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X da Telegram. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan lambobin waya kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, Man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samu 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane. Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita na mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil daban a cikin mutane.
Da dawowa. Hukumar kula da yanayi a Najeriya NIMET ta yi hasashen samun hazo da ƙura da kuma ruwan sama a wasu sassan Najeriya. Yanayin zai fara daga yau Litinin zuwa ranar Laraba. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce jihohin da za a fuskanci hazo akwai Jigawa, Yobe, Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara da Borno. Sannan ta ce za a iya samun ruwan sama da yawa a jihohin Adamawa da Taraba. Sai dai ta ce za a samu hasken rana sosai a jihohin Nasarawa, Kogi da birnin tarayya Abuja. Hukumar ta buƙaci 'yan ƙasar da su kasance cikin shiri don Jihar Legas ta ce ta ceto mutane 15 da suka haɗa da maza da mata da yara bayan wani gini mai hawa biyu da ya faɗa musu a jihar. Shugaban hukumar Margaret Adeseyi ce ta tabbatar da hakan a yau Litinin. Ta ce sun sami kiran gaggawa kan faɗuwar ginin a farkon safiyar yau Litinin a titin Cole da ke madakatar motoci ta Cemetery a jihar. Waɗanda suka ceto an kai su asibitin tarayya da ke Ebute Metta da babban asibitin Odan da Lagos Island. Haka kuma suna ci gaba da aikin ceto a wajen da ginin ya faɗo musu.
Daga cikin waɗanda aka ceto akwai maza manya su bakwai, mata manya huɗu da kuma yara huɗu. Faɗuwar gine-gine a jihar Legas na neman zama ruwan dare, domin ko a watan Satumba sai da wasu mutane shida suka mutu sakamakon faɗuwar ginin. Nan kuma aƙalla makiyaya 10 ne suka rasa rayukansu a wani hari da aka kai musu a wata rigar Fulani da ke Tilli a ƙaramar hukumar Bunza a jihar Kebbi. Wani mazaunin ƙauyen ya sanar da cewa an kai harin ne a ƙauyen bayan kashe wani ɗan ƙungiyar sa-kai. An dai kashe Fulanin da ke zaune a yankin da aka kashe ɗan sa-kai ɗin, wanda ya sa ake zargin ya kai ga kashe mutane 10 a harin da aka kai musu. Duk da gano gawar mutane 10 da aka kashe, har yanzu akwai wasu mutane da ba a gani ba. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah da mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Tafida, sun je yankin domin miƙa ta'aziyyarsu ga 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukan nasu. Sai dai 'yan sandan sun ce ba su da masaniya a kai, kamar yadda kakakin 'yan sanda a jihar ya tabbatar. Sai dai ya ce zai yi ƙoƙarin bayani a nan gaba bayan samun cikakken bayani dangane da batun. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labarai kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanto nake cewa mu tashi lafiya.